Amma wannan tana cewa malam, mace ce ke rurrutsa kusan duk shekara sai ta haihu. To yanzu ta samu ciki kuma tana shayarwa. Shine take tunanin zubar da shi tunda bai girma ba. To malam, yaya hukuncin abin da za ta aikata?
Hukuncin abin da ta aikata ya danganta. Idan likitoci suka tabbatar mata wannan ɗan da a cikin cikinki, saboda yawan rurutsar da kika yi, duk ki tashi haihuwa sai an miki CS, an yanke ki a fidda ɗa. Yanzu wannan an ce a koma yanke ki, kina iya samun matsala a rayuwarki. Wannan yaron da a ciki yana da matsala, in ya fito kaza yana halarta ki zubar suwa, amma babu wani uzuri kawai don kin haihu wani ciki ya shigo baya halarta ki zub da ciki. Don haka ba a zub da ciki sai akwai uzuri, uzuri na shari'a. Uzurin kuma idan cike ce aka ce zaki halaka, a ce in ki haihuwai zaki halaka, ko wata nawa ya kai yana halatta ki zubar da shi. Domin ke haƙiƙa ce an gane ki kin yi bauta Allah, to baya halatta a yi sanadiyyar mutuwarki akan wanda zai zuwa ba a san wani iri ba ne. Ko kuma shi aka ce lalle ba zai hito daidai ba, to duk wannan yana sa a yi shi ma in bai kai wani lokaci ba. Shi in ya ciki ya kai wani lokaci, ya kai wata 8, 9, ko cewa aka yi sikila ne baya halatta a zubar da shi bayan ya kai wannan lokaci. A ce a cikin gada zaki haihuwa an gane sikila ne yanzu wata 5, baya halatta. Amma ya kai wata 7 aka ce lalle an tabbatar da cewa in ba a zubar da shi ba mutuwa zaki yi waje, to ana zubar da shi. Domin me? Domin ke kin fi shi amfani. Zaka za a diba amfanin ki akan maslaha, ba za a yi da ki a kashe ki ba akan shi, sai dai shi akan ki. To amma in ba waɗannan uzura ba, ko wani uzuri na shari'a na likitanci da suka tabbatar da cewa zai sa zaki shiga matsala, ba a zub da ciki haka kawai domin gudun haihuwa ko kuma tsoron iya su yawa ko tsoron talauci ko kama da turawa ko wani abu da ya kama da haka. Wallahu ta'ala.